الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، 'yan uwa, hudubanmu ta yau takaitacciya ce wadda take mana magana akan da farko bayin Allah. Allah da kansa ya yi mana wasiya da mu ji tsoronsa. Wannan ita ce wasiyar mutanen farko. Allah ya ce masu ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kuma Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Idan kuka ji tsoron Allah, Ubangiji Allah ta'ala zai sanya maku mafita a cikin al'amarinku. Maganar mu uwa magana ne akan yadda musulunci ya ɗauki matasa da daraja da kima. Matasa su ne ƙashin baya na dukkan wata al'umma. Alaman nasara da ci gaba ga dukkan wata al'umma shine a ga matasansu sun ɗauki seti, sun bi hanya da za ta tserar da su duniya da lahira. Matasa su ne tubali da suke gina al'umma. Idan matasa suka samu matsala, to alama ce nan gaba akwai wani hadari da yake ɗauke da musiba da bala'i da zai fuskance mu. Lalacewan tarbiyya tana zuwa ne ta dalilin lalacewan ainihin matasa. Bayin Allah, duk gwagwarmaya da faɗi tashi da duniya take yi tun da za ga matasa su suke kaɗa kuge, su suke ɗaga tuta na ganin an yi nasara akan abin da aka sa a gaba. Musulunci ya girmama matasa. Wannan addinin namu na musulunci, matasa su suka tallata shi a farkon fitowarsa. Sayyidina Abubakar Siddiqu shi ne wanda ya fara musulunta a cikin manya, shekarunsa ba su kai 40 ba, shekara 35 ko 36 a lokacin da Sayyidina Abubakar Siddiqu ya musulunta. Ƙarƙashinsa ranar da ya musulunta, kashe gari ƙarƙashinsa an samu mutane guda takwas sun musulunta ta hannun Sayyidina Abubakar Siddiqu. Idan ka duba wanda Allah ya mabishara ga aljanna, idan ka cire Sayyidina Aliyu, ka cire Sayyidina Umar Faruk, za ka ga soran bai fi ka cire bi ba a wajen Sayyidina Abubakar Siddiqu suka musulunta yana matashinsa. Bayin Allah, matasa su ne tubali da suke gina dukkan wani ci gaba na rayuwa. Bayin Allah, idan muka kalla waɗansu bayin Allah da Allah ya jinjina a kansu ya yabe su, Allah ya ce akwai ƙissa mai ban mamaki, in ji Allah. Allah ya ce ni ne zan ba ku labarin wannan ƙissa. Su ne Allah ta'ala ce su ne suka yi imani da Allah suka tsayu, Ashabul Kahf, wanda suka je suka shiga kogo. To bayin Allah, akwai ƙasar da take yanzu halin da muke ciki a duniyar nan, da zaran ka sauka ƙasa a matashi za su lallaɓe ka su baka takaddan zama ɗan ƙasa ka zauna, domin ba su da matasa sai tsofaffi. An ɗaura su a kan keken ɓera, sun ta yin family planning, sun ta kashe 'ya'ya. To yanzu ba matasa. Ku kalli ƙasar China, shekaru 4 da ya gabata suka ce sun fahimta tsofaffi suna neman su yi kan kan da matasa. Suka ce da suka hana haihuwa a ƙara ɗaiɗai domin a samu matasa ta sasu. Bayin Allah, ku kalla ko 'yan siyasa in suna son su shirya wata ɓanna da matasa suke yi. Bawan Allah da kake ji na yanzu, wani shiri kai ma 'ya'yanka? Wani tsari kai ma matasan da suke a unguwanku?
Wani tsari kai ma matasan da ke garinku? Wannan duk Ubangiji Allah Ta'ala zai tambaye ka ranar tashin kiyama. Mu kalla Ɗarik bin Ziyad, shi ne ya kai musulunci ƙasar Spain, Andalus, shekarun shi 27, wasu sun ce shekarun shi 26. Ya jagoranci rindina da ke tekun da ke tsakanin Morocco da zai tsallaka da kai zuwa Turai, Mediterranean Sea, ya tsallaka wannan rafin da rindina 12,000 suna ƙarƙashin shekaran shi 26. Ana tsallaka, ya ce dukkan wa'innan jiragen duk a ƙoƙona su, jiragen ruwa aka faffasa su a ƙona su. Ya ce ga ruwa mutum ya faɗa ya mutu, ga arna za mu je mu yaƙi. Haka ya je aka yi nasara. Ka ji garuruka da kake jin suna ƙwallo, duk shi ya kai musulunci wannan ƙasa. Ɗarik, hatta dutsen da ya hau suna ce mashi Mount Tariq, amma sunansa Jabal Tariq saboda hawan dutsen da ya yi. Portugal tana haɗe da Spain a lokacin, duk ya kai musulunci wannan guri. Aiki na matasa kenan bayan Allah. Mus'ab bin Umair mutum ne da ya taso cikin gata, cikin dukiya, cikin jin daɗi. Mamansa mai kuɗi ce. Duk ƙasan da ta je ta yi kasuwanci, sai ta duba tufa mai tsada ta so ma ɗanta Mus'ab bin Umair. Duk cikin garin Maka, idan Mus'ab ya sawo kaya ya taho, matasa ɓoyewa suke yi. Amma tun da ya karɓi musulunci, ya duƙufa wajen hadda Alƙur'ani. Ƙur'ani na sauka yana haddansa. Mutanen Madina da suka zo suka musulunta suka ce, "Manzan Allah, ka tura mana wanda zai karantar da mu addini." Manzan Allah ya tura Mus'ab bin Umair. Duka lokacin Mus'ab bin Umair shekarun shi nawa? Shekarun shi 21. Yanzu kai da yake wannan maganan da kai, dan girman Allah, menene mutanen anguwanku suke amfana da kai? Menene mutanen garinku suke amfana da kai? Menene? Abu Ubaida bin Jarrah ya karɓi musulunci na shekara 27, Sa'ad shekara 15, Sa'ad bin Abi Waqqas shekara 17, Dalhatun shekara 14, Zubair shekara 16. Dan girman Allah ku je ku ga duk yadda suka ba addinin Allah gudunmawa. Kai ka dawo ma nan baya baya, Sheikh Usman Dan Fodiyo da ke Najeriya. Usman Dan Fodiyo ya fara karantarwa yana da shekara 20. Shekarun ka nawa? Me mutanen unguwanku suke amfana da shi? Me mutanen garinku suke amfana da shi? Me ƙasa suke amfana da shi da kai? Ƙaninsa Abdullahi Gwandu shi ma yana da shekara 20 ya fara karantarwa. Don Allah ku ga littafan da wannan bawan Allah ya rubuta, Abdullahi Gwandu. Ɗansu Muhammad Bello yana da shekara 30 ya zama shugaba na musulmai, ba na Filani ba, na musulmai. Sharri ne na Turawa ake cewa jihadin Filani, jihadi ne na musulunci. Don Allah, bayan Allah, ku kalli wa'innan. Kai ko dawowa kai, idan ka je ka duba tarihi, Sardauna yana da shekara nawa ya samu mukamin da yake kai? Gashi nan shi ya gina mana, gashi nafiri kuna kallo, ga ciyawa nan ya shuka muku shi. Wannan ciyawan duk ta girma wasu daga cikin ku, shekara ana neman shekara 70, ga ciyawa nan mutane suke amfana da ita. Ku da kuke ji yan garin kuna rigima akan nafiri, ba ku da wanda ya karanta abin da zai je riƙe nafirin, sai rigima kuke da juna. A abin da suka bari shi muke ragargazawa. Matasa suna da kima. Duk lokacin da ake watsi da matasa, to wallahi muna rusa ƙasa ne, ko muna kiran makanmu musiba ta zo ta shafe mu. Ka je ka ga Gaddafi, yana da shekara nawa yawa kan mulkin da yake kai? Gaddafi fara juyin mulki na farko bai nasara ba, yana da shekara 23, aka kama shi aka daure shi. Da ya fito ya tafi London ya karatu, ya dawo yana shekara 27 ya juyin mulki. Ku je ku ga kasan a lokacin da yake shugaba. Wannan da ya girgiza duniya, Hitler, Yana da shekara 19 aka fara bala'i da shi. Ya zauna a kurkuku, ya rubuta littafi Life in Camp. Wannan littafin ya bi ya yaƙi wannan da ake cewa yaƙin duniya. Amma mu ɗan uwa, don girman Allah, matasanmu da muke da su yanzu, wani tsari muka yi masu nan gaba? Wani shiri, wani shimfiɗa muka yi masu? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba wani da zai tashi gaban Allah ranar tashin kiyama face ya mai tambayoyi guda biyar. Tsakaninka da Allah ba mai maka fassara, sai an titsiye ka. Allah yana tambayanka, kana ba da ansa. Allah zai tambaye ka rayuwarka, shekarunka, ya ka tafiyar da shekarunka. Wallahi da idan mutum yana taba, da mutum idan yana shan taba, idan ya girma ya kai wani shekaru bari yake yi. Amma yanzu musiba ta kai musiba. Magidanci mai suna magidanci, kaga yanzu da shi ake zuwa bayan gari ake shan wiwi, da shi ake shaye-shaye. Al'umma na kallo, ba mu komai ba. To za a tambaye ka ya ka tafiyar da rayuwarka. Za a tambaye ka ƙuriciya, matasantakanka, ya ka tafiyar da shi. Allah zai tambaye ka. Abdullahi bin Mas'udin ya zo wucewa, sai ya ga ana waƙa, ya ga wani matashi yana rera waƙa, yana rera waƙa. Abdullahi bin Mas'ud ya tsaya ya shiru, ya ce ina ma a ce wannan daɗin murya da kake da shi ka koma da shi ga Alƙur'ani mai girma, da musulunci sun amfana. Wannan maganan da Abdullahi bin Mas'udin ya mashi ta ratsa zuciyarsa. Ya dawo wajen Ibn Mas'udin yana karatun Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, ya zama mai karatun Alƙur'ani mai daɗi. Bayan Allah, mai muke matasan masu da'awa a garin nan? Da ana ƙoƙari, ana bi anguwanni anguwanni, ana bin irin wa'innan masu shaye-shaye, ana zama da su. Mun bari. Wallahi shedan ne, kuma wani hadari ne da ke ɗauke da guguwa ta bala'i take fuskantar mu. Za a tambaye ka ya ka tafiyar da kurishenka, dukiyar da ka samu. Allah zai tambaye ka ya kai da ita, ya ta ina ka same ta. To yara, waya wannan ta zama masifa. Waya wannan ake sace ma mutane waya. Waya, takalmi, ka zo masallaci an saci takalmi. Inda kake sa ran natsuwa, matasan mu suke wannan abubuwa. Wallahi akwai waɗansu iyaye da sun cancanci yabo, kuma dole ne a yabe su. Ganin ɗansu suka yi da waya a gida, suka ce ba mu san wannan wayan bai, na ka samo ta? Da kansu suka ɗauke sai kai shi wajen jami'an tsaro. Ashe wayan abokina ya sato. Ya saci waya iPhone guda biyu da tab guda ɗaya da kwamfuta da kitsin moto guda biyu da abubuwa. Iyayensu da aka kai shi aka matsa shi, shine fito da wa'innan abubuwa. Wa'innan iyaye sun cancanci yabo. Za ka ga ɗanka da waya, ba abin da ya dame ka. Wai kai da kake matashi, ai lokacin riƙe wayanka ma bai yi ba, ka yi haƙuri sai lokacin yayi. To Allah zai tambaye ka, zai tambaye ka akan ya ka tafiyar kuɗin duk da ka samu. Wallahi sai Allah ya tambaye ka ta ina ka samu su ranar tashin kiyama, ya kai da su, sai Allah ya tambaye ka. Nan manzon Allah ya ce ku ci riban abubuwa guda biyar kafin abu guda biyar su zo su same ku. Manzon Allah ya ce rayuwarka, wannan rayuwar namu tana da tsada, lokaci na da tsada. Kar ka yadda ka bar ɗanka bai da aikin yi. Wallahi an gama aikin gona, iyaye a da haka nan za su tsiri kwaɓin ƙasa, a gama kwaɓin ƙasa a ce a shafa ma bango, a gama a ce a yi bulo. Kar a bar matashi bai da wani abin yi a gaban shi. In dai ana barin yara suna fitowa unguwa suna zaunawa, su kalli wannan, su kalli wannan, to wallahi mun lalace, mun shiga uku, mun bari, mun shiga uku. A ce yara su zo suna bakin titi su ga moto ta wuce, su zauna a unguwa mutane na wucewa suna kallon su, to wallahi wani hadari ne mai ɗauke da bala'i ke fuskantar mu. Rayuwa tana da tsada, shi yasa Allah ya rantse da lokacinka. Iyaye masu tunani, duk yaron da ya haifa yana da tsarin da yake fatan ga abin da yake so yaron nan nasa yi. Dan girman Allah, wani tsari muka yi ma yayanmu? Wani tsari muka yi ma yayanmu? Mun bar ƴaƴanmu wajen 'yan siyasa.
Allah ka shiryar da ni da ku baki ɗaya. Sannan manzon Allah ya ce ka yi amfani da lafiyarka da kake da shi kafin ciwo ya zo maka. Dama ka samu kai karatu, wallahi kai akwai lokacin da kana son zaka je ka yi, wallahi ba zai yiwu ba. Manzon Allah ce daman da Allah ya baka, kai amfani da daman da Allah ya baka. Ka ganka akan wata kujera, dama Allah ya baka, ba za ka dawwama ba. Kai ne gwamna, wallahi abin da za ka yi ba za ka dawwama ba. Kai ne kansila, kai ne dan majalisa, bar wani kyakkyawan yabo da kana kabari, wannan kyakkyawan rabon nabinka. Dama in ka samu dama, kai amfani da daman da Allah ya baka. Wallahi dama ba ta dawwama. Manzon Allah ya ce dama ba ta dawwama, kuma kaji ya ce kai amfani da lokaci, daman da Allah ya baka, ka ci riban lokacinka. Na manzon Allah ce ka ci riban samartakanka, ƙuriciyarka kafin tsufa. Dukiya da Allah ya baka, ka ci ribar wannan dukiyar taka kafin ta ƙare. Dukiya ba ta dawwama. Kar ka rudu dan ka ganka da kuɗi. Lokaci ne, ka saurara ka gani, nan gaba za ka ga ma an kai wasa, wallahi ₦50 sai ta gagare ka. Allah ka tsare mana imanin. Manzon Allah ya ce akwai mutane guda bakwai, ranar tashin kiyama Allah zai saka su a cikin inuwar al'arshi, ranar da babu inuwar kowa sai ta Allah. Shugaba adali wanda ke kula da haƙƙin talakawa. Duk wanda ya taɓa shugabanci rana ɗaya, a ɗaure zai tashi gaban Allah ranar tashin kiyama, adalcin shi zai kwance shi. Sayyidina Umar yana cikin jini yake cewa ina ma zan tashi ranar tashin kiyama ban taɓa yin mulki ba daidai da kwana ɗaya. Sahabin Annabi faɗan aljanna. Sannan ya ce da matashi da tun tasowanta ya taso ne bisa kan nishadi wajen bauta ma Ubangiji Allah ta'ala. Kun ga yadda aka ambaci matashi. Bayin Allah, kamar yadda muka faɗi, musulunci ya tsayu da ainihin matasa. Sayyidina Aliyu ya musulunci yana shekara 10. Usama dan Zaid, manzan Allah ya naɗa shi za a je yaƙi da Rumawa. Manzan Allah ya kwanta rashin lafiya har zai tafi, manzan Allah ya cika aka dawo. Yana kwance bai da lafiya yake ci, "Allahumma wansur jaishi Usama, ya Allah ka taimaki rundunan Usama." Lokacin shekaran shi 17 ya jagoranci yaƙi. Manya-manyan sahabbai duk suna ƙarƙashin wanda aka yi albishir aljanna, in ka cire Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Umar yana ƙarƙashin sa. Sayyidina Abubakar duk ya ce kai dawo, kar a banni ba tare da kowa ba. Shekaran shi 17. Mu yaran mu yanzu shekara 17 me suke yi? Ɗanka shekara 17 me yake yi? Mus'ab bin Umair wanda aka kashe a yaƙin Uhudu, manzon Allah da ya zo ya ga Mus'ab bin Umair, he da hawaye ya zubo a idan manzon Allah. Ya karanta aya: "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, faminhum man qada nahbuhu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila." Hawaye na zubo a idan manzon Allah, ya tuna Mus'ab yadda yake cikin gata, gashi ya rasu, abin da za a rufe shi an rasa, a jawo a rufe kan kafan ya bayyana, a rufe kafan kai ya bayyana, saboda wannan addinin namu. Bayan Allah, wani tattali muke? Sayyidina Abubakar Siddiq yana matashi. Duka wa'innan to bayan Allah matasa, musulunci na buƙatan wa'innan abubuwan a gurinku. Yana neman tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Duk abin da ba naka ba, ba ruwanka da shi. Kalli bawan Allah da ke cikin a airport, ɗan agaji da ya tsinci kuɗi miliyan 16 ya ɗauka ya je kar. Irin wa'innan al'ummar muke so a bayan ƙasa. Kuma neman ilimin shari'a, muna buƙatan matasa yanzu su karatu, domin idan matasa ba sa karatu, wayin da kuke gani malamai mutuwa za su yi. Kuma wallahi duk wanda ya kai shekara 40 kuma ya riga an gama alkuran, an gama. Kana ganin kai wai kana karantar da yara shekaran ka 40, in ma za ka yi wani tsari, kai tsari. Kai da kake karantarwan, kai da malamin ka ya kyankyashe ka kake karantarwa, kai suwaye ka kyankyashe, wanda bayan baka su ma za su ɗauki kan abin da kake yi. Muna buƙatar mutane yin su karatu, karatu na addini da karatu na rayuwa.
Kuma 'yan uwa, a nan mu gane ba kowane darasi ne yanzu ba za mu je makaranta ba jami'a ba. Ka tambaya menene ya dace da mu, wani abu ne za ka karanta za ka iya tsayuwa da kanka. Ba komai za ka je karanta ba yanzu, an wuce wannan lokacin. Dole ne kai tunani. Ga misali na baku, wannan ma'aikatar da muke da shi, ai ba kowane course za ka karanta a ɗauke ka aiki a ciki ba, ba kowane course ba ne. To ka tambayi kanka. Muna buƙatan ilimin nan na rayuwa. Sannan a nisanci dukkan wani abin da ke shaye-shaye. Wannan shaye-shayen shine bala'in da ke fuskantar mu a yanzu. Matasa na shaye-shaye, alama ne na bala'i ne zai fuskance mu gaba. 'Yan siyasa kuma da su suke amfani. Dan siyasa ya zo ba ku 10,000, ba shine matsalar mu ba. Dan girman Allah, wannan duka wa'innan security da aka sa a bakin titin nan, wallahi ba mu bukatan su. Da wa'innan kuɗin an yanyana an ba mutane 10 su ja sana'a, wallahi ya fi mana wannan abin da aka sa mana bakin titi. Ba shine matsalar mu ba. Alquran, ba shine matsalar mu ba. Ba mutane ₦50, ₦10, ₦30, ba shine matsalar mu ba. Dan girman Allah, 'yan siyasa da suke da kuɗi, ko gidan kaji su buɗe, akalla ce akwai matasa guda 20 suna aiki a wannan gidan gonan, ka taimake mu, wallahi ka taimake mu. Wayanda suke da sana'a su koya ma yara. Allah ya sani akwai wanda suke ƙoƙari a garin nan suna koyar da yara wannan sana'a. To abin da muke buƙata kenan. 'Yan siyasan mu, wannan abin da ya kamata a yi kenan. Malamai su ji tsoron Allah. Yara da suke satan jarabawa, wallahi ba taimakon su ba ne, musiba suke jawo mana. Duk wanda ya je aka zana mashi WAEC, wallahi yayi aiki da wannan takardan, haram yake ci. Haka Bin Bas ya ci. Da wani dalili za a zana ma jarabawa? Yaudara. A wai arna na yi, abin da arne ke yi kai ma sai ka yi. A riƙa rubuta ma yaro a allo, wannan wai shine taimako? An kashe makarantu, musiba ne. In dai aka ci gaba da zana jarabawa, wallahi ba ran za mu samu gyara. 'Yan sanda, sojoji, jami'an tsaro, duk za a lalata su. To kuma bayan Allah, al'ummar nan tana buƙatan taimakon ku wajen tsaro. 'Yan Hizba da muke da shi, ku taimaka. Masu tausayi da sanin ya kamata, wallahi duk su shiga Hizban nan, za su taimake mu. Sannan kuma yin amfani da lokacinka da Allah ya baka. Lokaci baya dawwama. Allah ya rantse ya ce, ina rantsuwa da lokaci. Ka ganka yanzu aka ko ba kanka lokaci, wata rana ba kai ba ne. Sannan bayan Allah, matasa, ana buƙatan ku yanzu ku girmama iyayenku. Wannan shine musibar da muke fama. Abdullahi bin Amr bin Asim ya yi tafiya ne ya dawo, yana dawowa sai babansa ya ce, ka je ɗaki, ga can na yi maka aure. Shekaran shi lokacin 12. Amma yanzu musibar da muke ciki, wai ka ga mutum ya shekara 40 bai aure ba, to yaushe za ka yi? Ka shekara 45 baka yi aure ba, ka shekara 30 baka yi aure ba, ka shekara 27 baka yi aure ba, to me kake jira? Me kake jira? Allah kyauta. Sannan kuma muna buƙatan matasa a yanzu su girmama malamai da masu ba su tarbiyya. Yau malamai su ne abin wulakantawa. Wai in ya zo ya hau kan mimbari yana magana kai zanga-zanga, za su rikito da shi akan mimbari. Me zanga-zangan ta tsinana mana? Ba inda aka yi tawaye a duniya ƙasan ta samu zaman lafiya, ta samu ci gaba. Ku je ku bincika. Ku kalli Sudan. Ai na zauna Sudan, na je Sudan, ku kalli Sudan. Kan ƙarin kuɗin biredi aka yi zanga-zanga, yanzu ƙasan baki ɗayanta ta koma kufai. Garin da za ka yi tafiya daga Abuja zuwa Sokoto cikin dare ba ka jin tsoron komai. Mutane masu son jama'a, masu tausayi, amma yanzu fa zanga-zanga. To wallahi malamai suna da kima da daraja, ku girmama malamanku, ku mutunta su, ku ji shawararsu. Malami fa ba ƙaramin abu ba ne. Sannan ku yi amfani da wannan hanyoyin sadar da zumuntan wajen yaɗa alkhairi. Yau abin da zai baka mamaki, ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba, mafi yawancin masu cimma mutane mutunci a social media, 'yan barandan 'yan siyasa, wallahi ba wanda ya iya rubuta jimla ɗaya daidai na Hausan da na Turancin, duk ba su iya ba. Wallahi in kana kallon rubutun sai ka yi mamaki, wai wannan fa wanda ya secondary school kenan ba.
Sakamakon zana ma yara jarabawa. Dukkansu na ce maka ka je ka gani suna rubutun Hausa, wannan yaro bai iya rubuta Hausa ba, haka zai je Facebook yana rubutu, yana cin mutuncin mutane, wanda wannan ya zama waje ne na aikawa da sako na alkhairi, na yaɗa alkhairi, domin Allah zai tambaye ka ranar tashin kiyama. Kuma din Allah kai ka zauna kai tunani, shi wannan da kake zuwa kake zagin sa a social media, da shi ma haka yi da bai kai wannan matsayin ba. Kai da ake amfani da ƴaƴanka matsayin baran da na 'yan siyasa, dan girman Allah, shi mai yin hakan da irin haka ake yi, ya da yadda ƴaƴanka suke haka yake yi, wallahi da komai bai isa ba. Bayin Allah, wanda ya karatu, duk wanda yake karatu, wallahi ya fi ƙarfin makiyansa. Da haka bayin Allah, mu zaburar da ƴaƴanmu su je su yi karatu. AI ɗin da ka ji ana labarinta, kai ƙoƙari ka iya ta. Ya Allah, ka shiryar da matasanmu. Ya Allah, ka shiryar da matasanmu. Ya Allah, ka ganar da su hanya wadda take daidai. Ya Allah, ka tayar da mu a cikin inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اصلح شبابنا المسلمين. اللهم اهديهم وصبر قلوبهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. وقوموا إلى صلاتكم.